Magana ta gaskiya shine duniya ce ta ɗauki Adamu Zango a matsayin wani, amma a masana'antar ba kowa bane.
Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Tufa babbar magana, Adam A. Zango ya mayarwa da jaruma Hadiza Gabon zazzafan martani akan abin da yake faruwa. Bayan martanin da jaruma Hadiza Gabon ta fito ta yi a shafin Instagram kamar haka, inda ta rubuta cewa, "Na ɗauka idan mutum ya yi gidansa yana da dama ya yi fentin da yake so." Wannan shine zazzafin martanin da jaruma Hadiza Gabon ta mayarwa ga masoyan Adam A. Zango wanda suke fitowa suka zage ta akan ta ƙi sa hoton Adam A. Zango a bayan hotunan da ta sa a wajen show ɗinta. Inda mutane da yawa suke ganin cewa tunda ta sa Ali Nuhu, ta sa wasu jarumai waɗanda ma ba su kai Adam A. Zango ba, kamata ya a ga hoton Adam A. Zango a gurin. A yanzu haka Hadiza Gabon tana shan tsinuwa, haka zalika kuma tana karɓar martani a gurin masoyan Adam A. Zango akan wannan abin da ta yi. Sai dai kuma shi ma Adam A. Zango ya mayarwa da jarumar martani a shafin TikTok, inda ya wani rubutu. Kamar yadda ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo domin ku ji abin da yake faruwa a halin yanzu. Amma kafin nan, muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Tufa a karan farko Adam A. Zango ya mayarwa da jaruma Hadiza Gabon zazzafan martani akan abin da yake faruwa a halin yanzu, wanda mutane da yawa suna ganin cewa tabbas abin da jaruma Hadiza Gabon ta yi ba ta yi wa Adam A. Zango adalci ba. Kamar yadda masoyan Adam A. Zango a halin yanzu ba su taɓa jin haushin jaruma Hadiza Gabon ba sai a wannan lokaci, duba da irin abin da ta fito ta yi. Hadiza Gabon a shafinta na Instagram a yau ɗin nan ta ƙara fitowa ta mayar da martani ga masoyan Adam A. Zango waɗanda suke zaginta, kamar yadda Adam A. Zango bai fito ya ce uffan ba sai a wannan lokaci a yau ɗin nan ya fito ya wani postin ɗin hotunansa a shafinsa na TikTok, inda ya rubutu kamar haka da Turanci, amma bara mu fassara muku da Hausa ku ji abin da ya bayyana. "Lokacin da haskenka ke haskawa, wasu idanu za su rufe saboda kishi, amma rana ba ta rage haskenta saboda wani ya ƙi kallonta. Ci gaba da girma, ci gaba da nasara. Gaskiyar nasara ba ta buƙatar yarda daga kowa." Wannan shine zazzafan martanin da Adam A. Zango ya tura wa jaruma Hadiza Gabon dangane da abin da yake faruwa a halin yanzu. Domin kuwa mutane da yawa sun fito suna ta maganganu a dangane da abin da yake faruwa akan Hadiza Gabon ta ƙi sa hoton Adam A. Zango a bayan hotunan da ta bayyana a sabon gurin da ta buɗe na show ɗinta. A yanzu haka ga wannan bidiyo, ka tsaya ka saurara ka ji abin da masoyan Adam A. Zango suke bayyanawa akan wannan lamari. Amma muna ƙara tuna maka dai da har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga bidiyon.
Adamu Zango, ba zan ɓoye ma ba, ka goyi 'ya'yan kuka. Kai in ba a Kannywood ba, a ina ake wannan abun? Wai fa duk duniya mun san yaran Adamu Zango ne fa da yawa ga su nan. Wai amma su ba sa so a ce su yaran Adamu Zango ne. To a Kannywood kaɗai ake irin wannan abun? Yara da yawa fa bila adadin, manya wa'anda suke cikin riga da ni'ima a yanzu a Kannywood ba yaran Adamu Zango ne ba. Adamu Zango fa duk kutumar uban mutum a Kano fa, daga Sarki Ali Nuhu sai shi. Kowaye shi fa, daga Sarki Ali Nuhu fa sai Adamu Zango. In ka sa ɗaya a nan, to ɗaya a nan zaka sa shi. Wai amma sun yadda da Sarki Ali Nuhu, Sarki Ali Nuhu ne. Wai amma shi Adamu Zangon ba a yadda shi Adamu Zango ba ne ba. Bacin in ka ɗau producing ɗin yara da tura yara gaba, Adamu Zangon kusan a gaba yake haka. Duk da Sarki Ali ya yi ƙoƙari a Kano fiye da tunanin mutane, amma Adamu Zango ƙoƙarin su da Adamu Zango iri ɗaya ne. Amma wai yaro yanzu mawaƙi, wai da idan ya ga ya girma ya zama wani, wai shi baya so a ce wai shi yaron Adamu Zango ne. A Kano kaɗai ake wannan abin, don ko a kasuwa ba na jin mai gidanka Duk cutar da kai da zai, idan ka buɗe shago ka je ka samu nutsuwa, ka samu rayuwa mai kyau, zaka ce wani ne mai gidanka. Amma ban da wannan, in ban da irin yan amanarsa, irin su Kotila, irin su Horo Dan Mama, su Wazzi Zango, su waye, duk gasu nan. Amma su Momee Gombe ya dai a waya sun ma manta su, suna yan mutsi mutsi da me ɗauke su. Sun ire-iren su ga su nan bila adadin, su Nura M Inuwa, su Ado Gwanja, su Ali Jita, su Fati Nijar, ga su nan ba adadi. In ka ta lissafo su kenan manya-manya a Kano, su Nazirin, su Rarara, ba wanda bai zo an taimaka mai ba. Wai amma yanzu wai ba sa so a ce wai Adamu Zango ne mai gidansu. Wai mutum ya ɓuya a baya wayar lantarki yar siriri haka, amma shi gani yake wai ya gama ɓuya, wai ba a ganin shi. To mun san kowa, duka yaran Adamu Zango mun san su wallahi, babu wanda ba mu sani ba. Ba wannan abin ake dan a ba da kuɗi ba, kowa ya sani. In ma za ku daina ɓoye-ɓoye, ku fito ku nuna mai gidanku ne, ku fito ku nuna mai gidanku ne. Ku fa a cikin yaran ba kuɗi kuka fi shi ba wasu ba, duk da wannan ɗan burok ɗin da ya ba kuɗi kuka fi shi ba, ba hawa mota ba, ba stadium ba, ba abin da kuka fi shi. Amma wai ku wai ba kwa so a ce wai mai gidanku ne. A ina yake wannan abin ba Kano ba? An tara wasu irin mutane, miyagun mutane na nan da na can, wai ba za ku iya faɗa gaskiya ai siririya ga tan ba ku ya faɗa ba. Me dan mai gidanku ne? Bai ɗaga ku ba, bai taimake ku ba ne?
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan cikakken bidiyo tun daga farko har ƙarshe. Na san cewa ka ji irin abubuwan da masoyan Adam A. Zango suke fitowa su mayarwa da jaruma Hadiza Gabon martani akan abin da yake faruwa, da kuma irin yadda masoyan Adam A. Zango suke fitowa su bashi shawara akan abubuwan da yake faruwa a halin yanzu. Wanda kowa da yawa yana ganin cewa tabbas a halin yanzu Adam A. Zango ya kasance mai haƙuri, domin kuwa ba kowa ne zai yarda da irin abubuwan da ake mai ba a masana'antar Kannywood ɗin. A halin yanzu jaruma Hadiza Gabon ta jawo kanta martani daga masoyan Adam A. Zango akan abin da yake faruwa a halin yanzu, wanda kowa yana bayyana ra'ayinsa akan haka. Babu shakka a yanzu haka mutane da yawa sun fito suna ta maganganu dangane da yadda suke gani ya dace a ce a yanzu haka jaruma Hadiza Gabon ta fito ta bayyana dalilin da ya sa bata sa hoton Adam A. Zango ba. Sai dai kuma wasu da yawa suna ganin cewa tabbas wannan lamari ba ƙaramin lamari ba ne ba, domin kuwa ko a halin yanzu jaruma Hadiza Gabon ta fito ta faɗa dalilin da ya sa bata sa Adam A. Zango ba, ba kowa ne zai yadda ba. Haka zalika mutane da yawa za su gaskata cewa maganar ta za ta fito ta yi ita ce za ta kare ta, domin wasu da yawa suna ganin cewa tabbas akwai dalilin da ya sa bata sa shi ba. Wasu kuma da yawa suna bayyana cewa ba wai dalili ba ne ba, kawai dai akwai babban al'amarin da yake faruwa a halin yanzu dangane da batun abin da yake tsakanin nasu. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa? Haka zalika me kake gani ya dace a yanzu haka Adam A. Zango ya yi a kan wannan lamari, ko kuma mu ce muku me kuke gani ya dace a ce a yanzu haka jaruma Hadiza Gabon ta yi a kan wannan lamari? Sakamakon yadda mutane da yawa suke ganin cewa muddin idan bata saka hoton Adam A. Zango ba, ba za a daina mata waɗannan maganganun a kafofin sada zumunta ba. A yanzu haka mai sauraro, wacce shawara za ka iya bata a kan wannan lamari, kuma me za ka iya cewa? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo. Mu da yanzu haka mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.